Hedikwatar 'yan sanda, inda za mu gabatar muku da wata gagarumar nasara da muka ƙara samu. Jiya 'yan ta'adda, 'yan fashin daji ɗauke da makamai a kan babura sun farwa ƙauyen Gandun Karhi da ke ƙaramar hukumar Malumfashi. Ɓarayin nan sun shiga garin inda suka sato waɗannan mata da kuke gani su su huɗu da 'ya'yansu guda uku, su su bakwai kenan. Sun ɗebe su sun yi cikin daji da su, amma sun bi ta Ƙanƙara. Lokacin da aka samu wannan rahoto, mun yi ƙoƙari muka gaya wa DPO na Ƙanƙara, inda ya tare hanyar da ake ganin cewa ta nan ne za su biyo domin su shiga cikin daji. Allah ya ba mu nasara a daidai kan inda za ka tsallake wannan titi na Ƙanƙara zuwa Sheme, a daidai wani gari da ake ce masa Zurunkutun. Suka zo wucewa, muka yi musayar wuta da su, mun yi nasara mun kashe ɗan ta'adda guda ɗaya daga cikinsu. Mun ƙwaci waɗannan mata kamar yadda kuke ganin su, ga su a nan su su huɗu da 'ya'yansu guda uku, su bakwai. Mun yi nasara mun samu wannan bindiga na wancan ɓarawo da ke cikin mota wanda muka kashe. Muka karɓi wannan bindiga AK-47 da harshashi guda huɗu, ga su a nan. Sannan mun ƙwaci shanu wanda suka sato suke ƙoƙari za su cikin daji da su guda 82 da tumaki guda 70. Kuma wannan case muna kai muna bincike. Sannan har ila yau ranar Talata 15 ga wannan wata na Fabrairu na shekara ta 2022, ita ma mun samu rahoto cewa ɓarayin daji sun fito, 'yan ta'adda sun tare wata hanya, ƙaramar hanya ce wacce ake cewa Pida Road, Zango zuwa Ƙanƙara. Kuma inda suke tare mutane suke musu fashi da makami, suna ƙwace musu kayayyakin da suka je kasuwa suka siyo da waɗanda suka je cin kasuwa. Allah ya ba da nasara, DPO ya je wurin, ya yi musayar wuta da su, ya kashe ɗaya daga cikin ɓarayin. Sannan ya samu babur ƙirar boxer wanda ake ce masa Boko Haram, wanda suke amfani da shi suke shiga cikin daji. Shi ma aka samu wannan babur. Wannan shine kaɗan daga cikin nasarorin da ita rundunar ta samu, kuma muka ga ya kamata mu kira ku domin mu sanar da ku.